Wato, ni wannan al'amarin yana bani mamaki. Lamarin nan fa yana ƙoƙari ya wuce tunani. Gashi har azahar ta yi amma kuma har yanzu ba wani bayani wanda za mu iya riƙa mu san cewa wani al'amari ya tafiya da kyau.
Allah isa ma tana raye.
Wace irin magana ce zaka ce wani Allah ya sa tana raye? Tana ma raye, ba abin da zai same ta insha Allah. Wa alaikum assalam. Yaya ne ake ciki, an samu wani labari?
Eh to, ba wani labari. Maryam ce dama take da wani abu wai za ta faɗa mu.
Eh, menene wai tana cewa me? Menene, me ya faru?
Shekaran jiya ne zan shiga Islamiyya, sai na ji ta tana waya.
Hello? Faɗa min nawa za ka bani. Insha Allahu gobe za ka gani. A kai za ka faɗa, idan ya yi mun sai in zo. To shi kenan, kawai ka bani 200,000. To shi kenan. Sai an jima, na gode. Aha. Ah, Maryam.
Na'am.
Sai yanzu kika zo?
Wallahi sai yanzu.
To mu shiga mana.
Ban sani ba ko wannan maganar da ake tana da alaƙa da halin da ake ciki a yanzu.
Ta yaya kike tunani?
Duk da ina shakka abin da yake cikin zuciyata. Amma wani aiki Amatullah za ta je har a bata 200,000?
Kina nufin ko ta yi cinikin kanta ne da wannan kuɗin? Ku tashi ku fita. Ku tashi ku fita.
Allah, ke kin ga matsalar kenan wallahi. Me yake damun ki? Tafi ta je ina? Ke me yake damun ki dan Allah da Annabi?
Baka ji maganar da take faɗa ba? Tana zargin ƴata da karuwanci? Amatallahi? Allah ya kiyaye, ba dai ƴata ba.
Na gaya miki ni ma ina ƙyamatar abin, amma abubuwan sun saba faruwa su ba mutum mamaki. Al'amari idan ya kasance a haka dole a bincika komai ƙanƙantar abin.
Da ke Amatullahi ta fara ƙawance da Nadiya, kuma kowa ya san Nadiya ba mutuniyar kirki ba ce.
Kin ji ko? Kin ji abin take faɗa ko? Shi yasa ba da kaina ni na kori Nadiya daga gidan nan. Ba na so daga ganta suna mamala da Amatullahi. Yanzu ba dan ƙawancen Amatullahi da Nadiya ba, da ita wannan yarinya bar shiga wannan harkar banza ba. Da bar shiga ba.
Wannan abin da ya faru ba ya da alaƙa da ƙawancen Nadiya da Amatallahi. Ba shi da alaƙa da shi. Domin ni na san dalilin alaƙar kusantar da Amatallahi ta yi wa Nadiya, ta yi ne domin ta cire ta daga munanan abubuwan da take aikatawa. Kuma alhamdulillah ta ci ƙarfi domin ta fara yin nasara a kanta.
Ke kina da matsala Adamu wallahi. Wallahi kina da matsala. Kina kallo fa na sha nuna miki, kamar da na sha nuna miki ran nan. Irin su Nadiya fa wakilan shedan ne. Irin su ne waɗanda kullum wani mutum la'ananne zai iya ɗaukar su ya ba su kwangila, ya ja su, ya ce nuna musu wata yarinya mai kamala ya ba su, a su riƙa zuwa suna kai musu su, ana ba su 200,000. Ba abin da kika muke nan ba?
Ban ce ba a yi ba, amma gaskiya ba akan ƴata ba. Ni na san halin ƴata, ina ga ku ne ba ku sani ba.
To shikenan na ji, da kika santa sai ki gaya mana harkar da take yi tunda kin santa, kin fi mu saninta.
Malam, babu wata harka da Amatallahi take yi fa. Ni kaina wannan zancen waya fa gaskiya ban yarda da shi ba.
Wallahi tallahi Umma na ji tana wayan nan, kawai sai in zo mu Amatullah sharri.
Ni ina ganin a nemo Nadiya a zo a titsiye ta. Wataƙila idan aka kwankwashe ta za a samu wani abu.
Maganar nemowa ba nan ba. Ko za a nemo ta sai dai mu je mu gaya wa 'yan sanda mu kai report. 'Yan sanda su kira wuta, su tuhume ta a gaban su. Za su kasance hanyar da su bi su tuhume ta sun sani. Saboda haka za su iya tatso labarin da mu mu san shi ba, mu ma zata ba.
Kuma ina ganin haka shi ya fi kamata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Amatullah ta yaudare mu. Yarinyar nan ta yaudare mu.
Amatallahi ba ta yaudare mu ba. Ban yarda cewa za ta yaudare mu ba.
To, ta je ɗaukar karatu ne kenan a hotel, ko? Abin da ke so a ce kenan. Ta tafi ta je ɗaukan karatu. Shi kawai ke so a ce a tsaya a nan.
Ko ba ɗaukan karatu ta je yi a hotel ba. Amma ni na san cewa ba abin da kake tunani ne ya kai ta ba.
Wannan mun nake yana bani mamaki wallahi tallahi. Duk lokacin da aka zo ana yin magana, in an yi nan sai ki nan, in an yi nan sai ki nan. Ga dan uwanta abin da ya faɗa. Da kanta fa ta je tana lalibe, tana tambaya, ta tambayi ɗaki mai lamba 8, an nuna mata kuma ta shige ciki. Ba fa kama ta aka ƙarfin sai aka kai ta ba.
Malam, Amatallahi ba za ta kai kanta hotel ko ta kai kanta inda za a kashe ta ba. Wallahi ba za ta yi ba.
To kai ta aka yi kenan, shaƙe ta aka yi aka yi ta kenan. Shine dalilin da sa kike faɗa wannan maganar ko? Kullum ke tunanin kenan abin da ke faɗa kenan. Gashi yarinya ta zo ta yi bayani, ta ce ta ji tana waya. Kin ce ke biki yadda ba.
Kin kawo wasu bayanan ki daban. To kuma yanzu ga wannan bayan da shi ya zo da shi, ga inda ya je ya gani, ga abin da aka faɗa. Wannan shi ma baki yarda da shi ba?
Malam, na san irin tarbiyyar da na yi wa 'yata. Na san tarbiyyar da na bata. Wallahi ba za ta aikata haka ba, akwai wani ɓoyayyen al'amari.
Yanzu dai duk ba wannan magana ce tafi muhimmanci ba, batun karɓo gawarta a zo a yi mata sutura shi ya fi muhimmanci.
A ina? A mata sutura ina? Na ce a mata sutura ina?
Baba, to a ina za a yi?
Oho, ku ka sani.
Me kake nufi da a ina za a yi mata sutura?
Ba za a kata da gidan ba. Ni na yadda da cewa yarinyar nan shekara da shekaru irin tarbiyyar da muka bata, na sani irin tarbiyyar da muka bata, nutsattsiyar yarinya ce mai hazaƙa, tana kuma da nutsuwa. Amma wa'annan abubuwan da suka je suka rinƙa yi da Nadiya, wa ya sani? So nawa suka kulla, so nawa aka yi ta hotel din, so nawa aka bata kuɗi 200 200, so nawa aka bata je, ba mu sani ba. Sai yanzu kuma wannan haka ta faru, kuma ku zo ku magana mana waya ɗauko ta zuwa kata nan, waya zuwa mata wanka a nan gurin. To ba nan gidan ba.
To ina za a kai ta? Kana da wani gidan da ya wuce gidan ubanta?
Ina gidan uban nata? A'a, ni ƴata ba ta mutu a hotel a iskanci ba. In dai ya ce ta wata nan gidan, na yadda ba ta mutu a hotel a iskanci ba. Saboda haka ku je can ku nemi inda za ku je ku kai ta, ku je ku mata jana'iza, ba nan gidan ba. Ba abin da ya dame ni, ba za ka kawo ita na zuwa abin jana'iza nan gurin ba. Na kuma gaya muku.
Umma, ki daina kuka. Dole a nan gidan za a kawo ta, a yi mata sutura. Gobe in Allah ya kai mu za mu je wajen 'yan sanda, za a yi rubuce-rubucen da za a yi don mu samu damar da za mu je asibiti su ba mu gawarta.
Ya Allah, ban san me yasa ƙarshen Amatallahi ya zo a haka ba. Ta mutu a wulaƙance. Amatallahi, ya Allah, baiwarka ce. Mai yawan sallar dare, mai yawan azumi, mai umarni da kyawawan ayyuka, mai hani da munana, mai yafiya, mai yawaita neman ilimin addini, ya Allah. Allah, na roƙe ka Allah. Allah, ka gwada min basira da hikimar da ke cikin wannan al'amari kafin in mutu, ya Allah, na roƙe ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sabiu ne.
Sabiu a gari, kai ne haka da sassafe baka yi waya ba. Lafiya na ganka haka?
Amatalla ta rasu.
Ta rasu?
Wallahi Allah, yanzu ma zuwa ne za mu je asibiti mu ɗauko gawarta, shine na zo. In tafi da motar ka dan Allah.
Dama ba ta da lafiya ne?
Wallahi ko da ya kashe ta a
A kashe ta kamar yaya? Wa ya kashe ta?
Zan baka labarin, je ka fito mu je dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.